Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Mu ba mutane ba ne wa'anda ke son a kama a ƙyaga. A'a, mu 'yan zaman lahiya ne, so muke komi a yi shi cikin kwancin hankali.
Mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hula ta DCTR, Tsayyabo Lawal Sallau kenan, yana mai jaddada buƙatar amfani da hanyoyin sulhu wajen kunce kullun da ya sarƙe bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Canjin matsayin da aka samu daga ɓangaren sai da yawo a ƙarshen makon jiya, idan aka kwatanta da yadda take kallon lamarin da ya faru a Nijar bayan hamɓarar da shugaba Bazoum, babban ci gaba ne, in ji su. Saboda haka suka buƙaci hukumomin mulkin sojan CNSP su yi na'am da buƙatun da ECOWAS ta zo da su. Shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasiru Saidu, kusa ne a DCTR.
Tunda da farko bata yadda ba da an yi juyin mulki, yau ta yadda da an yi juyin mulki. Ta yadda da za ta sa shugabannin ƙasashe su zaka su tattauna da sojoji. Ta yadda da 'yan an ka cika sharuɗa na aka kawo hukumomi na riƙon ƙwarya, za ta ɗauki takunkumai. Kenan wannan abun shine muka kira ga sojoji, su kuma su yi nasu ƙoƙari. ECOWAS ta marmatso, su ma sojoji namu da gwamnati su marmatso, a samu sulhu, a ɗaga matalakawa wannan takunkumin, tunda babu ƙasa wadda ta buƙata wasu ƙasashe 'yan uwanta ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren diplomasiya, ɓangaren zama tare.
Sai dai a ɗaya ɓangare, a washe garin taron na 10 ga watan Disamba, wasu ƙungiyoyin na daban sun yi kiran majalisar CNSP ta ɗauki matakin janye Nijar daga CEDEAO saboda zargin saɓawa tsarin ayyukanta. Shawarar da gamayyar DCTR ke ganinta a matsayin ingiza mai kan turuwa.
Ba a cewa yau a yi kira a hita daga ECOWAS ko a watse kwata-kwata daga al'amarin ECOWAS, alhali akwai cuɗayya ta al'adodi tsakanin talakawa, akwai cuɗayya ta kasuwanci tsakanin ƙasashe, akwai cuɗayya ta diplomasiya da tattalin arziki tsakanin ƙasashe. Kenan magana wannan bata taso ba. Muna buƙatar ECOWAS, tana buƙatar mu. Ka amince da Afirka na muke ciki, kuma Afirka tana da tarihi tsakanin ƙasashenta na Afirka, akwai damƙo wanda bai rabuwa.
A wani abin da ke da alaƙa da wannan kikikaka, kotun ECOWAS a zamanta na wannan Juma'a ta sanar da samun hukumomin mulkin sojan Nijar da tawaye 'yancin haɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Saboda haka ta umarce su su gaggauta sakinsa daga inda yake tsare, su kuma mayar da shi kan kujerarsa. A yayin da a siyasance tuni shirin sasanta ɓangarorin ya kankama, domin ko a yammacin jiya Alhamis shugaba Faure na Togo ya turo da ministan harkokin wajensa Robert Dussey zuwa birnin Yamai, inda suka gana da Firaminista Lamine Zeine. Ministan na Togo ya kuma sanar cewa sun fara magana kan yadda za a tsara al'amuran gwamnatin riƙon ƙwarya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.